Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Inda a yau za mu fara karanto muku wani labarin mai taken Lamiraj wanda Sadiya Muhammad Lima ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin irin darasin da ke cikin wannan labari. Kowane ɗan adam a duniya yana da ababen da ya fi so ko kuma tsoro. Haka zalika akwai abin da ya fi soyuwa a zuciyarsa ko kuma ya fi tsana. Domin Ubangiji ya halicce mu ne daga jinsi daban-daban. Sau tari za ka ga Allah ya yi wa ɗan adam wata ni'ima ko baiwa ta musamman, wanda zai zamo mutane kan yi sha'awar kasancewa ƙarƙashin irin wannan inuwa. Amma akan samu tarin mutane masu irin wannan ni'ima ko baiwa wanda bai amfane su da komai ba, har a kai ga fagen da za su tsani kansu da tarin da na sani akan kasancewarsu masu wannan baiwa ko ni'ima. Hakan ce ta kasance da Lamir Raji Muhammad Usmanu, wanda akasarin mutane suka fi sani da Lamir Raj. Jajirtaccen namiji ne wanda ya amsa sunansa ta fanni daban-daban. Allah Subhanahu wata'ala ya masa baiwar abubuwa da dama a rayuwa. Sai dai mafi shahara su ne suka fi komai zama abin tsoro da hargitsi a rayuwarsa, wanda yake jin ya tsani kansa a kansu har fargaba yake dare yayi. Masu iya magana sukan ce dare mahutar bawa, sai dai a gurin wannan bawan Allah ba haka abin yake ba. Domin rintsawar tasa daidai take da rasa rayuka, dukiya, nasaba da farin cikin ɗimbin al'umma. Akan gwiwarsa yake, fuska tab da hawaye, ya haɗa hannayensa wuri ɗaya yana faɗin, "Don Allah anti, ki haƙura da fitar nan, wallahi ba na son rasa ki, ke ɗaya kika rage min a faɗin duniya, idan na rasa ki ban san ina zan saka rayuwata ba." Tsaki wacce aka kira da anti ta saki ta ce, "Dalla malam cikani, mutane na jira na. Ka ta sani a gaba katoto da kai sai kuka kake min wai kada in fita, ko maitar taka ta dawo kaina ne?" Wani irin ɗaci ya ji a zuciyarsa, domin wannan kalma ta maita da ake jifarsa da shi ya fi komai muni a rayuwarsa. Ya ce, "Anti, na rantse da Allah idan kika tafi mutuwa zaki, ina faɗa miki gaskiya ne saboda ba na son rasa ki." Kukansa ne ya tsananta. Ganin ya ɓata mata lokaci ya sa ta yajiyar zuciya ta ce, "Shikenan, ba zan fita ba, mu koma ciki." Murmushi mai sauti ya saki yana goge hawayen nasa. Handbag ɗinta ya karɓa suka jera zuwa babban falon gidan wanda yake tsit, ba ka jin komai sai kamshi da sanyin na'urar sanyaya ɗakin da ke tashi a wurin. Saman doguwar kujera ta zauna, yana ƙasa wurin ƙafafuwanta, kansa na ƙasa. Idanu ta zuba masa na tsayin lokaci, daga bisani ta ce, "In tambaye ka mana Lamir." Kai ya gyaɗa mata, ta ce, "Me yasa ka ce idan na fita zan mutu?" Wasu hawaye ne suka zubo masa, ya yi ƙoƙarin dakatar da su ta hanyar gogewa da bayan hannunsa. Ta ce, "Kaga, ka wuce stage ɗin da zaka tasa na a gaba kana min kuka, tambayar ka kawai na yi kuma amsa nake buƙata yanzu nan." A hankali ya miƙe zuwa ɗakin baccinsa, ganin haka ta sake jan wani tsaki tare da miƙewa tsaye. Ta ce, "Kai, wannan yaron ya zama min annoba wallahi, ni da na san haka ne tun farko da ban fara ba." Hanyar waje ta nufa tana taku cike da ƙasaita har wurin dan ƙarerriyar motar ta. Ta sa mata ki tana zuba hon. A hanzarce baba mai gadi ya buɗe mata daidai lokacin da Lamir ya fito a guje yana kwala kiran "Anti, anti." Ina, ta riga da ta bar gidan. Cikin gidan ya koma ya ɗauko makullin motarsa ya shige a hanzarce ya bi bayanta domin ya san inda ta nufa. Addu'a yake karantowa kala-kala yana roƙon Allah da ya tsare ta daga sharrin dukkan wani mai mugun nufi a kansu. Motar nata ya hango a gefen hanya, a hanzarce faka motarsa a wurin ya fito yana dube-dube. Babu alamar hatsari ko kuma wani abu makamancin hakan ya faru. Komai lafiya, sai dai babu kowa a cikin motar, sai handbag ɗinta, waya da kuma makullin mota. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka ɗauki rayuwata in huta da wannan musiba da bala'in da ya addabi rayuwata. Wayyo Allah na anti, kin tafi kin bar ni, shikenan na rasa kowa a duniya. Dan Allah ki dawo gare ni, ba zan iya jure rashin ki a tare da ni ba anti na. Zama yayi a ƙasa yana rusa kuka har mutane suka fara taruwa ana tambayarsa ko lafiya, amma bai bi ta kansu ba, sai ma miƙewa da yayi ya fara tafiya a ƙasa yana duba ko ina ko Allah zai sa yayi tozali da ita. Amma shiru har ya gaji da yawo ya dawo wurin, sai dai abin mamaki babu motarsa da nata. An tafi da su, kasancewar a cikin motar ya barki ɗin. A ƙasa ya fara tafiya saboda motar ba damuwarsa ba ce, bai damu da nisan tafiyar ba ko yadda mutane ke yawan kallonsa ba. Har ya isa unguwarsu ana ta nuna shi ana ƙananan maganganu har ya shige gida. A falon ya yada zango.
Arba ya yi da tafkeken hotonta da ke sakala a bangon falon, sai murmushi take yi, sai wani sabon kuka ya kubuce masa. Kansa yake bugawa a bangon yana ambaton sunan Allah har aka kira sallah ya nufi masallaci. Misalin ƙarfe 9 na dare ya nufo gidan nasu, amma hango mutane makil ya yi. Sai ya yi hamdala, a nasa hasashen an gano inda antinsa take. Wani ƙayataccen murmushi ya saki tare da nufar gurin cikin ƙwarin gwiwa. Ganin motar jami'an tsaro hankalinsa ya ƙara tashi, sai ya ji ana faɗin, "Yau wayan labai, ga mayan nan ya dawo. Ku tafi da shi, wallahi shine ya kashe ta saboda ya mallaki dukiyarta." Wasu gungun samari ne suka nufo shi tare da ingiza ƙeyarsa. Suka ce, "Maye kawai butulu, tsintaccen mage, mata ta taimaka maka amma yau ka zama sanadin rasa rayuwarta." Sai a lokacin na ya fahimci abin da ke faruwa ya ce, "Kuna nufin antina ta mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah kai cona. Allah ka yi gaggawa ɗaukar rayuwa ta in huta da wannan bakar ƙaddarar da ke bibiya ta." Wani ɗan sanda ne ya nufo shi ɗauke da ankwa ya ce, "Young man, you are under arrest. Ana zargin ka ne da kashe Miss Zakiya Atta." Galala ya saki baki yana kallon ikon Allah har suka tafi da shi, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Police headquarters aka nufa da shi, sai cikin cell aka wurga shi aka rufe. Yadda ya ga rana haka ya ga dare, ya kasa rumtsa idanuwansa. Tunani barkatai ne a cikin zuciyarsa, ya rasa wacce zai gasgata. Shin da gaske ne antin nasa ta rasa ranta? Amma idan da gaske ne, to ina gawar tata? Da ire-iren waɗannan tunani a zuciyarsa yake ta zarya a cikin ɗan kurkukun ɗakin har aka yi kiran sallar fari. Washe gari da DPO ya iso, ya sa aka tafi da Lamir ofis ɗin shi. Kallon tsafi ya yi masa na ɗan lokaci sannan ya ce, "Malam Lamir, ina so mu yi magana na gaskiya da gaskiya. Ina roƙonka da girman Allah ka sanar da ni gaskiyar abin da ka sani game da mutuwar wannan baiwar Allah." Shiru Lamir ya yi, sai hawayen da ke wanke masa fuska suna bin juna har tsawon wani lokaci ya kasa farta komai. Ya ce, "Look young man, kana ɓata wa kanka lokaci ne, zai fi maka sauƙi ka faɗi gaskiya kafin mu miƙa magana kotu. Bincike ya nuna tunda ta fito daga gida a jiya, motar ka ne ke biye da nata har inda aka tsinci gawarta. Still motar naka na wurin amma ka gudu ka barta. Saboda haka ka sauƙaƙa wa kanka ka kuma sauƙaƙa wa hukuma, ka sanar da mu gaskiyar abin da ka sani game da kisan nata." Shiru ne ya sake biyo baya har na tsawon wani lokaci, sannan DPO ya katse shirin nasa da cewa, "Inda muka tsinci gawar nata akwai wuka da aka yi amfani da shi wurin yi mata yankan rago. Saboda haka za mu yi amfani da shi wurin gano fingerprint ɗin dukkan wanda ya aikata kisan. Constable, kuma da shi cell, idan an haɗa bayanai yadda suka kamata za mu miƙa shi kotu." Kafin ka ce me, maganar kisan Hajiya Zakiya ta ya baza cikin gari har kafafen yanar gizo, saboda mace ce mabociyar kwarjini, son mutane da kuma taimako. Uwa uba kasancewar ta tsohuwar kwamishinar ilimi ta jihar. Mutane da dama sun ɗaura alhakin mutuwar nata ne a kan Lamir, kowa sai tofa albarkacin bakinsa yake yi. Yinin ranar mutane na ta kai komo a station ɗin tun daga kan 'yan uwanta na jini, abokan arziki, 'yan jarida da kuma wasu 'yan jin ƙwaƙwaf. Tun da aka fito da shi aka ɗauki fingerprint ɗinsa babu wanda ya sake bi ta kansa. Yunwa ne ya ci shi har ya cinye, ya zama na ba shi da sauran kuzari tun yana kuka da hawaye har suka bushe ya koma na zuci. Sallah kawai ke fitar da shi daga ɗakin da yake har dare ya yi kafa ta ɗauke. Sai a lokacin ne wani ɗan sanda ya jeho masa ledar garin kwaki wanda bai wuce tafin hannu ɗaya ba, sai kuma ruwa leda ɗaya. Ai kuwa kamar mayunwacin zaki ya farwa garin nan har yana shaƙewa, da ƙyar ya cinye ya bi shi da ruwa yana sauke numfashi da sauri da sauri. Akalla kwanaki 3 ya ɗauka a rufe a cikin wahala, babu duka ko zagi. Idan lokacin sallah yayi ana buɗe shi a tasa shi a gaba ana gadi har ya kammala sallar. Abinci kuwa sau ɗaya ake bashi, shine garin nan da ruwa leda ɗaya. Duk ya fita hayyacinsa ya zabge. A washegarin ranar ne aka nufi babbar kotu da shi inda mutane suka cika makil suna jiran hukuncin da za a yanke masa. Bayan an nutsu ne mai girma mai shari'a ya iso inda aka karanto karar kamar haka. ‘Yan uwan Hajiya Zakiya ta suna tuhumar Lamir Raji da kisan uwar ɗakinsa ta hanyar yankan rago. Kotu ce ta buƙaci ganin Lamir Raji aka gabatar mata da shi. Nan lauyan gwamnati wanda ‘yan uwan marigayiya suka ɗauka ya gabatar da kansa da neman izinin yi wa Lamir Raji wasu ‘yan tambayoyi kuma aka ba shi dama. Tattaki ya yi har gaban inda yake ya ƙare wa Lamir kallo wanda idanuwansa ke zubar da hawaye. Ya ce, "Malam Raji, ina son sanin dangantakar ka da margayiya Hajiya Zakiya Atta. Ina so ka sanar da kotu maganar ka ta ƙarshe da ita ranar da za ta bar duniya. Ina ka nufa bayan fitarka daga gidan, sannan ina motar ka take?" Kotun ta ɗauki shiru, kowa na jiran amsar da zai bayar. Kusan mintuna 5 zuwa 10 kansa na ƙasa babu abin da ya iya furtawa.
Sai wurin ya kaure da hayaniya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Alƙali ne ya tsawatar, wurin ya sake yin shiru. Alƙali ya ce za mu ɗaga zaman zuwa wani lokaci har sai an bincike lafiyar wanda ake ƙara, da alama ba zai rasa wata matsala kwakwalwarsa ba. Buga kulkin ya yi alamar an tashi daga wannan zama. 'Yan uwan marigayiya na ta yaɗa ƙananan maganganu har aka shigar da Lamir motar 'yan sanda aka koma da shi. Ofis ɗin DPO ya ɗauki shiru na 'yan daƙiƙu bayan gama sauraron bayanin da Barista Suraj ya zo da shi. Barista, alfarmar da kake nema ba za ta samu ba saboda an riga da an fara shari'a, saboda haka maganar baka belin Lamir ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma da zan baka shawara ka ɗauka, gaskiya da ka cire kanka cikin wannan shari'a, domin faɗar rashin gaskiya za ka yi, wato kare mai laifi wanda babu ko shakka akwai kwakwaran shaidu a ƙasa wanda ya tabbatar mana da cewa shine ya aikata kisan. Murmushi wanda aka kira da barista ya yi, ya ce, amma ranka ya daɗe, sanin kanka ne ba yau muka fara wannan aiki ba, ba yau muka fara gwabzawa a irin wannan murɗaɗɗen shari'ar ba. Kuma Allah na bamu nasara, saboda haka idan ma belin ba zai yiwu ba, kawai ka sada ni da wanda ake tuhuma, idan babu damuwa zan gana da shi kafin a sake zaman kotu. Daga kafaɗa DPO yayi ya ce, ba zan hana ka yin aikin ka ba, Allah ya ba mai gaskiya nasara. Constable ya kira tare da bashi umarni ya sada barista da Lamiraj. Zaune barista yake a saman benci a gefe yana jiran a fito masa da Lamiraj. Can sai ga su an taho da shi, aka bashi umarnin zama. Karewa juna kallo suka yi, daga bisani barista ya fito da ID card ɗinsa ya ce, sunana barista Suraj Adamu daga ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mata da kuma ƙananan yara. Ina da interest akan wannan case ɗin naka saboda har ga Allah zuciyata ta kasa aminta da cewa kai ne ka aikata wannan kisan. Ina fata zaka bani haɗin kai ko? Bai ko ɗago ya kalli inda yake ba bare ya fahimci abin da yake faɗa. Ya ce, look Malam Lamiraj, na yi aiki kusan shekaru 3 tare da Hajiya kuma ta tallafa wa ƙungiyarmu matuƙa kafin ta aje aiki. Ina fata za ka zama mai tawakkali tare da yarda da ƙaddara. Ina so ka fahimci wani abu a rayuwa. Allah yakan jarabci bawa ta kowane fanni domin ya gwada imaninsa. Ina so ka yi imani da Allah tare da yarda da ƙaddara. Wal Allah ya zama silar shigarka aljanna. Ban zo nan ba sai da na tattara bayanai na masu muhimmanci akan zamanka da Hajiya, har yadda mutane ke jifanka da kalmar maita. Na binciki dalili, amma wani abin mamaki babu wani kwakwaran hujja da suke da shi akan hakan. Zan so sanin asalinka, iyayenka, dalilin barinka gidanku da kuma yadda aka yi ka haɗu da Hajiya har zama ya haɗa ku. Haka dai barista Suraj ya ƙari kiɗansa da rawarsa, amma babu wata takamaiman amsa daga bakin Lamiraj. Gajiya ya yi da zaman shirin ya miƙe ya ce, Lamiraj, lokacin da DPO ya ɗiba mana ya cika, ni zan koma, sai ka yi tunani da nazari akan maganganuna, zan dawo gobe, da fatan zaka bani haɗin kai. Kuma dan Allah ka kwantar da hankalinka, wallahi ban zo da niyyar cutar da kai ba, da izinin Allah zan tsaya maka sai inda ƙarfina ya ƙare wurin ganin gaskiya ta yi halinta. Ga wannan leda ne wanda ke ɗauke da robar takeaway shaƙe da abinci mai kyau da kuma ruwan gora. Bai karɓa ba, sai ɗan sandan da ke gurin ya karɓa, ya tasa Lamiraj a gaba har ɗakin da yake, tare da ajiye masa ledar a ƙasa ya rufo ƙofar. Zaman dirsham yayi a ƙasa tare da dafa kansa a karo na farko, ya kurma wani irin ihu wanda sai da ma'aikatan suka yo kansa ana tambayar dalilin ihun nasa. Wani ɗan sanda ne ya hassala ya ce, ɗan iska kawai. Kana hauka ne? Saboda ba mu lallasa maka jiki ba shine zaka dame mu? Allah zan tara maka gajiya yanzu nan. DPO ne ya iso wurin ya ce, kowa ya koma bakin aikinsa. Likita yana kan hanya, za a tafi da shi asibiti. Akwai physical examination da za a yi masa. Idan ya kama a tafi da shi asibitin ne a duba lafiyar kwakwalwarsa, duka za a yi hakan. Watsewa suka yi, kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa. Ba wani ɗauki lokaci ba ya buɗe abincin ya fara ci cikin nutsuwa har ya kammala. Yana shan ruwan likitan ya shigo station ɗin, kai tsaye office ɗin DPO ya nufa. Suka tattauna, sannan aka fito da Lamiraj zuwa wani ɗaki na musamman suka zauna. Likita ne ya fara yi masa tambayoyi da faɗin, menene sunan abokin nawa? Bai amsa masa ba, sai bin sa kawai yake da idanu. Murmushi likitan yayi tare da ƙura masa idanu, sai ya kamo hannunsa. Babu ko musu, yana biye da shi har wurin wani ƙaramin gado na ƙarfe, ya bashi umarnin ya hau. Babu musu kwa ya hau ya kwanta. Yanayin zafin jikinsa ya fara ɗauka, sai bugun zuciyarsa da kuma yanayin numfashinsa. Duka babu wani matsala, sai ya ɗauko wata na'ura ya ɗora masa a kai ya kunna. Rinsa ido yayi yana salati yana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ku cire min wannan abun, ni lafiya ta kalau, kada ku illata ni. Murmushi likitan ya sake yi ya ce, ba mu yarda ba sai ka yi alƙawarin ba za ka sake yin shiru ba, za ka rinka yin magana kuma ka faɗa wa mutane gaskiya. Ya ce, insha Allah, insha Allah. Da ƙarfi sosai yake furta hakan, sai aka kashe na'urar.
Allurai likitan ya haɗa masa a cikin jijiya, sannan ya ce, "DPO, a bar shi a nan, zai samu bacci sosai, kada a tada shi har sai ya tashi dan karan kansa. Sannan kuma dan Allah a bashi abinci mai kyau ya ci da ruwan wanka masu ɗumi, na san zai warware. Depression ne kawai ke damunsa, saboda haka babu wata damuwa insha Allah." Akalla ya samu awanni 6 yana sharar bacci hankali kwance kafin ya farka. Ruwan wanka aka fara haɗawa, aka raka shi ban ɗaki yayi wanka, da ya fito aka bashi wata jallabiya ya canja, sai abinci mai kyau ya cinye tas, yayi gyatsa tare da yin hamdala. Aka nufi ofis ɗin DPO da shi, sai da aka ba su izini suka shigo, da murmushi ya tarbe shi ya ce, "Sannu Malam Lamiraj, ya jikin naka?" A sanye ya furta, "Alhamdulillah." Constable ya koma da shi ɗakinsa. Ranar tunaninsa ya dawo daidai. Abin kamar shirin fim ya fara dawo masa tiryan tiryan tun daga fitar da anti ta yi daga gida har zuwa yau ɗin nan da yake station. Ya ilahi, ana nufin antina ta rasu har an kai ta gidanta na gaskiya ba tare da na sani ba, shikenan ta tafi ta bar mu, ina zan koma, wane ne zai karɓe ni a matsayin ɗa? Ni ma kashe ni za a yi kenan, wai ya zubilla. Wannan dare haka ya raya shi yana ta nafulfuli da tarin addu'o'in neman tsari da mafita. Washe gari tun da safe barista ya dawo, kamar jiya aka sake sada su. Alhamdulillah, har gaisawa sun yi. A sanyaye Lamiraj ya furta, "Don Allah barista, ka yi haƙuri da abin da na yi maka jiya." Daɗi sosai ya ji har cikin zuciyarsa, ya ce, "Kada ka damu abokina. Ina fatan zan samu haɗin kanka 100% ko?" Ya ce, "Insha Allahu zan sanar da kai komai a kaina har wanda ma antina bata sani ba. Alƙawari na yi ba zan sanar da kowa ko ni wane ne ba, amma kai na ji hankali na ya kwanta da kai. Na yarda da kai, insha Allah ba zan ɓoye maka komai ba." Tarihin rayuwata. A ranar 26 ga watan Disamba a jihar Kebbi a Zuru Local Government. Jerin gwanon motoci ne masu numfashi guda uku, duka baƙaƙe wuluk, suka keta daji, baka jin motsin komai sai tashin ƙura da ganyayyakin da ke keta juna saboda malalacin gudun da muke zubawa. Ƙauyawan da ke yankin sai bin mu suke yi da idanu, suna magana da yare, manya da yara, mazan su sanye da walki, matan kuma sun ɗaure iya gaban su ne kawai. Dajin muke kutsawa cikin raha da annashuwa, ana hira akan yanayin gurin. Sosai muka zarma cikin dajin, aka yi fakin a gefe ɗaya. Dama mota ta gaba mutane biyu ne daga fadar mai martaba Sarkin Zuru 'yan rakiya. Motar tsakiya ni ke tuƙi, abokina Faruk ne a gefe, Salim da Abdulgafar suna gidan baya. Mota ta bayan mu kuma securities ne guda biyu da fadawa guda biyu wanda ke tare da mu. Gefen hanya muka faka motocin namu, inda securities ɗin suka fito da hanzari suka buɗe mana mota. Fadawan suka baza rigunansa a gefen driver. Gyara kintsi jikan Sarki Usmanu, ɗaga Yarima Muhammadu Raji. Allah ya kiyaye ka ya kuma kare ka. Duka matasan nan suka fito a tare, kowa sanye da ƙananan kaya, sai raha suke yi. Abdul ne ya furta, "Baba, amma wurin nan yayi kyau sosai fa." Dariya suka saka masa, wanda ya fi su tsayin ya ce, "Ina faɗa muku gurin nan zai yi daɗin picnic." Wani daga ciki ya ce, "Oh Lamiraj, har yanzu kana nan da halin nan naka na san bidi'a ko?" Murmushi na yi, na ce, "Faruk, daga duniya sai lahira, idan ba mu ji daɗi a nan ba, can ɗin kuma babu rabo, ai kaga an yi biyu babu." Wanda tunda muka fara magana bai tanka ba shine Salim, ya ce, "Allah ya shirya mun ko abokanai na." Yan rakiyar suka yi gaba tare da cewa, "Bismillan kuran ka ya daɗe mu isa." Hirarsu suke yi ana lalewa har bakin wani wuri wanda aka kewaye da ganyayyaki, wurin yayi kyau sosai kamar gate. Wani daga ciki ce, "Yallaɓai, ga mai gadin wurin, za ku yi magana da shi domin akwai ƙa'idoji." Lamiraj ya yi wa tsohon sallama, amma ga lalaye saki baki yana kallonsa. Cikin yan rakiyar ne wani ya yi masa bayanin abin da ya kawo su, wato su baƙi ne daga masarauta mai nisa, suna son ganin kadodin da ake yawan basu labari akwai a rafin Zuru da ake yi wa lakabi da Girmace. Da yaren tsohon yake masa bayanin kadodin wurin, ɗan rakiyar ya risina ya ce, "Ranka ya daɗe, ya ce idan kallo kuka zo za ku iya shiga kai tsaye, amma idan da wata buƙata kuka zo to za ku tuɓe kayan jikinku sannan ku shiga, a kira muku kadan ku sanar da shi buƙatar ku." Dariya abin ya bamu har da tafawa, na ce, "To Allah ɗaya gari banban, wai wani irin al'ada ne haka, ka tuɓe ka nemi biyan buƙata a gurin kada?" Abdul ya ce, "Kenan ba za mu samu ganin kadar ba?" Hannu Lamiraj ya yi musu alamar su biyo shi kawai. Babban rafi ne sosai da ruwa mai gudana. Wurin makil yake da bil'adama maza da mata, jinsi iri-iri kamar kasuwa. Babu mai damuwa da lamarin wani, kowa sai sabgar gabansa kawai yake yi. Baza idanu suka yi domin abubuwan da ke gudana a wurin ya yi matuƙar basu mamaki. Ganin wasu mutane ne maza da mata zindir haihuwar iyayensu. Wasu matan daga pant sai breziya, mazan kuma da boxer, suna cikin ruwan nan ba nesa sosai ba, idanunsu a rufe kamar masu bauta. Daga gefe kuma wani tsoho ne tukub sanye da wani jemamman fata, sai sumbatu yake yi.
Can wani irin hayaniya suka ji kamar doki ya kufuce, sai ga wani irin gawartacce kuma riƙaƙƙen kada ya yunƙuro daga cikin ruwan tare da buɗe baki kamar mayunwacin zaki. Daga ni har abokaina da masu gadin mu sai muka zube a ƙasa saboda tsabar kiɗima da tsoro. Mutanen da ke cikin ruwan nan take suka kai gwiwoyinsu ƙasa tamkar masu neman gafara. Ɗaya bayan ɗaya suke karanto bukatunsu ma wannan kada. Tsohon na maimaitawa da wani irin yare cikin girmamawa. Mu kam ganin yawan mutanen wurin sai fidda wayoyinsu ake yi ana ɗaukar hotuna. Sai kawai na wayance na fidda tawa wayar na shiga ɗaukar hoto daki-daki. Wani irin tsawa muka ji an daka mana tare da cilli da wayar tawa a cikin ruwa. Ai kuwa securities namu suka yi ca domin mai da martani. Wasu irin mutane ne majiya ƙarfi sosai sanye da fata a ƙugu suka zaro takobi tare da yau cikin mu. Cikin 'yan rakiyan mu suka ce, "Ranka ya daɗe, don girman Allah mu bar wannan gurin, wallahi za su iya kashe mu har lahira. Kuma babu abin da za a yi domin ba a shari'a da su. Al'adar su kenan, har sarki ya san da zaman su. Ana kiransu da 'yan gwalmo." Jiki a sanyaye muka bar gurin ba dan naso ba. Wani Taufik ne a cikin 'yan rakiyar mu yake ƙara wayar mana da kai akan irin al'adun nasu. Yace wato su waɗannan da kuke ganin 'yan galman samari ne matasa majiya ƙarfi. Idan sun ga budurwa ko iyayensu sun gano yarinya budurwa matashiya da za ta dace da su, sai a yi magana da iyayenta. Idan sun aminta, daga nan iyayen nata za su ware wa saurayin nan babban gona ya fara noma duk abin da suke so har na shekaru 3 ko fiye, ya danganta da irin yarjejeniyar da aka yi a tsakani. A wani lokacin da saurayi ke gwalmo ba zai yi wanka ko wani kwalliya ba, hasali ma walki zai ɗaura iya ƙugunsa. Bayan su, wannan kada da kuke gani yana da ɗimbin tarihi tun daga kan kaka da kakanninmu da suka samar mana da 'yanci a wannan yanki namu. A lokacin baya yawancin mutanen wannan yanki ba su da wani abin bautawa sai gargajiya, ba sa sallah, ba sa zuwa coci. Sun ba da gaskiya ne tare da yin imani sosai da wannan kada mai ɗimbin tarihi. Ta dalilin hakan ne har yau mutane da dama masu buƙatu na yau da kullum kan kawo kukansu wurin wannan kada. Misali neman mulki, ɗaukaka, sarauta, mukami, aure, haihuwa, dukiya da dai sauransu. Ana dacewa. Daga musulman har 'yan cocin sun ba da gaskiya da imani. Kai in taƙaice maka, har daga ƙasashen ƙetare ana kawo ziyara wannan gurin. Bayan nan akwai bikin Ohola, Dibiti da sauransu, wanda idan na ce zan tsaya yi maka bayani za mu ɗauki kwanaki ban gama fayyace maka irin ɗimbin al'adun da muke da su a wannan yanki namu mai albarka ba. Jinjina maganar na yi sosai domin yadda bayanin ya shige ni tamkar almara nake imajinan al'adun nan nasu. Maganar Faruku ne ya katse mu inda yake cewa mun iso wurin motocin mu fa. Na ce ba aka ce matan yankin nan naku na Zuru akwai iya riƙe miji ko saurayi wanda ake musu lakabi da 'yan bariki ko karuwai da sauransu ba? Wai dan Allah menene sirrin? Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade